Maganar rijista, wallahi wallahi idan Abba yana so a ci gaba da bin sa yadda ya kamata, tunda da ya zo kowa ya yi munna, ba ɗan ANPP, ba ɗan APC, ba ɗan APGA, kowa munna yake. Amma maganar rijistar nan akwai fa matsala a cikinta. Kai ya manta fa an taɓa zuwa kotu akan wannan tun zamanin Rabo, akan maganar rijistar nan, kuma da ƙarshe kotun ta bashi rashin gaskiya saboda babu shi a constitution. A cikin masana'antar kuma tunda ake ba da kujeran nan ta Censor Board, ba a taɓa ba wa asalin cikakken ɗan Kannywood kamar Abba ba. Wallahi duk abin da mutum zai ce ba za a bar harkar fim ba, domin mutum ba zai je yunwa ta kashe shi ba, musamman a wannan harkar. Kana ganin mutanen nan suka zo suka yi kamfen, suka yi surutu, suka ce a zaɓe mu, suka je suka dafa kuɗin ku sai yanda kuka gani. To ka gaya min waye zai zo ya zauna? Maula ake so a dinga yi?
In na ga dama in na ga dama zan
Ban ce ina faɗakarwa ba, ban
Za ka ɗauka.
kamar pressure.
Ni a matsayina na tsoho ni ma
Da mijina yake dawowa a gida.
yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku take.
Manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su a nan arewa wanda muna kallon.
Kamar yadda kuka sani, ni ban taɓa magana a gidan rediyo ba, ba kuma ma tsari na ba ne yin haka. Amma dai tunda kuka gani yanzu, to ruwa ya daki babban zakara. A alal haƙiƙa akwai wasu abubuwa da ake amfani da wannan hukuma ana yi wa ƙungiyoyi na Kannywood shigar ƙudindine, wanda bai kamata ba, ba doka ba ce kuma ba tsari ba ne. Da farko lokacin da shi shugaba na yanzu ya zo, mutumina ne sosai sosai fiye da duk yadda kake tunani. Na je na yi masa murna, na yi masa Allah sanya alkhairi. Kuma akwai mitin da ya kira mu na daraktoci, wanda nan ma mun je da ni da su Falalu Ɗorayi, su Sadiq yan Mafiya, su Hassan Giggs, su Hafizu Bello. Mun je mun zauna mun yi mitin da shi ta ya za a kawo gyara, saboda duk mutumin da aka ce akwai gyara a masana'antar fim, to in dai ba wai tare kuka yi samartaka da shaiɗan ba, to na tabbatar za ka yarda cewa akwai gyara. Kuma aka ce za a yi gyara, to a shirye muke mu ba da gyara 100%, mu ba da wato haɗin kai, mu ba da lokacinmu, mu ba da ƙarfinmu, in ma da dama da aljihunmu, duk mu bayar dan a yi gyara. Balle Abba namu ne, kusan ma zan iya ce maka a cikin masana'antar kuma tunda ake ba da kujeran nan ta Censor Board, ba a taɓa ba wa asalin cikakken ɗan Kannywood kamar Abba ba. Ba a taɓa ba wa wanda yake asali, domin Abba a Kannywood ya girma. To kaga ba abin da za mu yi sai dai mu yi wa Allah godiya. To amma ka san ita kujera tana iya canza mutum. Da yawa akwai waɗanda za su zo da wasu manufofi masu kyau, wanda za ka ga da farko ana ta zama mitin, ana ta wane ne da sauransu, ya za a kawo gyara, ya za a kawo gyara. To kuma from nowhere sai ka ga kawai wani abu kawai ya zo wanda kai baka san da shi. Alal haƙiƙa lokacin da aka zo da maganar siyar da fom, ban ji daɗin wannan magana ko ɗaya, ban ji daɗin ta ba. Dalili, ba doka ba ce, domin ni ɗin nan mahaddaci ne na constitution ɗin da ya kafa ita kanta hukumar tace fina-finai. Na san duka abin da yake cikin constitution ɗinta. Babu inda aka ce mutum individual ko ɗan wasa ko darakta ya je individual ya yi rijista, domin ita harkar Kannywood ƙungiya ce mai zaman kanta. Idan har za a ce ɗan wasa ko kuma darakta ko producer zai je individually ya yi rijista da hukumar tace, to da yanzu Ministry of Commerce da take Kano ta fi kowa kuɗi a Kano, domin duk ɗan kasuwa sai ya je ya rijista da ita. Haka zalika da yanzu 'yan Karota, duk wani ɗan da sau sai ya je ya rijista da su. Amma sai suka ƙyale su da ƙungiyoyinsu, illa idan ita tana da wani kes to da ƙungiyar take. Kuma kuskuren a nan abu ne guda biyu, bayan babu shi a doka, ana ragewa su shugabannin ƙungiyoyin kwarjini da ƙima a idanun mabiyansu.
Kenan idan na fahimta, idan har za a irin wannan rajista, akwai buƙatar sai an je an sabunta dokar ita wannan hukuma.
Dole in dai akwai ta cewa sai dai individual ya yi. To in kuma ni ne ban karanta daidai ba ko kuma ban gani daidai ba, to akwai buƙatar a fito mana da a'a karan tsaye na kaza, ka gane, sakin layi na kaza, an ce ɗan wasa ya je ya rijista da hukuma.
Babu. To bayan sakin dokar, mafi illa, abin da ya fi illa yanzu shine ita fa duk lokacin da wata fitina za ta faru da ƙungiya da ɗan ƙungiya, to ba fa hukuma ce take zuwa ta solving wannan matsala ba, ƙungiya ce take zuwa ta. To yayin da aka ce ƙungiyoyin nan ko shugabannin nan an mai da ku site, sai dai ita hukuma ita ce za ta yi mu'amala da kai direct, kaga wancan ƙungiya ba ta da amfani, ko babu wanda zai girmama ta. Kuma ƙungiyar ta fi hukumar sanin 'ya'yanta, ta fi ta sanin, ta fi kusanci da su, ta fi sanin illa, ta fi sanin kowa. Saboda haka a ƙa'ida yadda abin nan ya kamata a yi, kamata ya a ce ita ƙungiya ta tantance mutanenta. Ba look, ba dai na gora ba ne. Ai ita maganar wannan fom ɗin ai magana ce kawai ta abin duniya, because ba sai lallai an sai da fom za a yi gyara ba, tunda already sun sai fom ɗin, sun yi registration, dukkansu suna da ID card na hukumar nan. Akwai renewal da ake yi duk shekara, shi ma ta nan za a iya bi a gyara in ana so a yi, ba sai an ƙara ɗaukar an zo an sai da fom ba. A yanzu akwai mutumin da sai ya yi sati ɗaya bai yi aikin 10,000 ba, wani sai ya sati 2 bai samu aikin 10,000 ba. A cikin masana'antar nan su suka fi yawa wallahi. Ka gaya min ta ina zai samu kuɗi 10,000 ko 20,000 da za su zo su yi rijista. Magana ta fi sabilillahi ake. A cikin wannan tsutsutsun da ake, ina harkar take? Da ana iya yin fim 20 a rana ɗaya, za a iya fita fim 40 ma, location 40, wancan suna yi, wancan suna Kaduna, wancan suna Abuja, wannan Jos, wani a rana ɗaya. Amma a yanzu in ka tattaro arewacin Najeriya ba a fita fim 5 a rana gaba ɗaya. Ka ce Jos ana yi nan, ana yi nan, ana yi Kano kaɗai sai a fita fim 20 a rana ɗaya. Yanzu kuma ko ƙwaya uku ba a fita a rana ɗaya. Ka gaya min ta inda mutane za su samu kuɗin da za su je su yi wannan rijista. Anya a ce gyara ne wannan gyara? An zo an tarar da ku, an muku rubdugu, kuma ajiyunku za a ƙwace, sannan kuma a ce za a gyara ku ta ina? Ai gyara ba zai yi ba, ba ta haka ake gyara ba. Saboda haka ni abin da nake magana, Abba mutum ne wanda yake a namu, bayan namu muna munna da namu ne, kuma shi bai da faɗa da kowa, bai da wani, bana jin cewa akwai wani mutum da za a ce yana faɗa da shi.
Amma baka ganin wasu za su ce ko kai ma ka mara wa su Sunusi Oscar baya ne?
Wa? A ni ai ni ba bakin ciki ne kawo nan ba, ni ba hasada ce ta kawo ni ba. Saboda ni a tarihi na, bari ka ji, Kannywood da ni aka kafa ta, amma a tarihi na ban taɓa riƙe wani mukami ba. Duk ƙungiyar da ka sani, daga kan film makers zuwa MOPPAN zuwa Arewa zuwa duk wata ƙungiya da ka san an kafa ta a cikin Kannywood, ina ciki. Ƙungiyar ta zo ta samu aka kafa ta. Ko ban taɓa riƙe wani mukami ba. Duk inda aka ce min wani zo ka riƙe kaza, zan ce a ga Mahmud nan, shine wakili na, ku bashi mukami, saboda ni ba ɗan riƙe mukami ba ne. Ni kawai in fita aiki, in ƙirƙiri abin da zan yi, in yi aiki na, shi nake yi. Saboda haka ba na cikin goyon bayan abin da su Oscar suke yi, ba na ciki. Saboda dalili, ba wai ni ina against Abba ba ne, kuma zan tabbatar maka da haka. Saboda yanzu kamar Oscar, ai dukkan su na san su, kuma dukkan su a ciki suka sama, ba wanda ban bana mu'amala da shi. Oscar in ya ganni abokina za mu gaisa, Abba in ya ganni za mu gaisa, wancan dindikeken ya sunan shi, Mustapha Sanato na Buraska, ka gane, duk wanda ya ganni za mu zauna mai mu'amala da shi, ba wanda na taɓa faɗa da shi ko na abu. Amma a cikin wannan abun akwai gilli. Ko shi mai girma gwamna da aka zaɓa, mutane yake nema. Ba wai duk da ake ganin cewa ai akwai masu jan hula da yawa a ciki jama'a kaza kaza, har gobe so yake ya samu yan APC masu dawo cikinsa. Duk inda ɗan siyasa yake haka yake. Babu yanda za a yi a ce kai Oscar abin da yake ranka shine a baka kujera, ko kuma kai kawai son ranka a je a yi ta kama mutane kawai, tunda yanzu an ba Abba El Mustapha, ku yan Kwankwasiya kun samu kujeran nan, to bari ku je ku ta kama mutane. Saboda me? Kullum reference ɗinsu shine ai su an dinga kama su lokacin kaza lokacin kaza saboda Kwankwaso. Wallahi ba saboda Kwankwaso ba ne, ƙarya ce, siyasa ce. Kowa ya fito ya ce saboda Kwankwaso. Laifi kai, in ba a samu abin laifin ba, ba za a kama ka ba. Wannan shine magana kawai. Saboda haka maganar da ake yi, su suna da tasu aƙidar ta a zo a yi ta kama abin nan da sauransu. Shi kuma Abba bai da wannan aƙidar ta ya zo ya kama, yana da ƙoƙarin ya janyo kowa ne a jiki.
Wanda ko shi gwamnan abin da zai so a yi kenan. Yau idan mutum 10 ne suke son ka cikin 100, yaya za a yi kamun lokacin zaɓe ya zo mutum 70 sun ƙara shigowa cikin ka? Shine abin da ɗan siyasa yake so. Ba wai a zo sauran 10n da kake da su a tarwatsa. Maybe yanzu a cikin 'yan Kwankwasiya in an kama wani an ɗaure, akwai iyayensa, akwai uwarsa, tsinuwa za ta yi. In tana son jahular ɗauka za ta yi ta take ta. In hijabi ne da ita kyakketa shi za ta yi na jahula. Kaga an ƙara raguwa maimakon a ƙaru. Saboda haka strategy da Abba ya zo na ya janyo duka kowa da kowa a dawo, ai da wanda yake APC da wanda yake me ya take da suna wannan Ita to da wanda yake ita ɗin duka in dai 'yan Kano ne suna da haƙƙi akan Abba.
NNPP.
So babu wata magana wannan da wannan. So wannan shine magana, amma magana su Oscar ba ta cikin layin ni tsari na.
Yanzu me kake ganin ita hukumar ya fi dacewa ta yi a maimakon wannan rajista?
Hukuma ta koma kan ƙungiyoyi, su aka halatta mata ta yi mu'amala da su. Yau idan mata kama ƙungiyoyin nan, to shikenan, ga fom nan mun buga, ku ɗauka ku je ku yi wa jama'a ku rijista, ku kawo mana list. In ma wani percentage ne ko ba haka ba ne, ƙungiya ta wa take da suna Censor Board ta ɗora wa ƙungiyoyi cewa to fom ɗin nan an sai da shi, ko ba haka ba ne, kaza ₦5, to muna da ₦2, kuna da ₦2, ₦1 kuma maybe a tafi a wata harajin ta daban misali. Saboda haka iya mutanen da aka yi wa rijista ko iya su za a zo a kawo list. Saboda haka ko da wani abu ne ya faru na cin moriya ta gwamnati za ta taso in za a yin, ka gane ai, ba mai sunan ka za a yi ba, ka gane ai, to in dai za a yi to su za su mora. Wannan shine magana ta adalci. Amma magana ta fi sabilillahi, maganar rijista, wallahi wallahi idan Abba yana so a ci gaba da bin sa yadda ya kamata, tunda da ya zo kowa ya yi munna, ba ɗan ANPP, ba ɗan APC, ba ɗan APGA, kowa munna yake. Amma maganar rijistar nan akwai fa matsala a cikinta. Kai ya manta fa an taɓa zuwa kotu akan wannan tun zamanin Rabo akan maganar rijistar nan, kuma da ƙarshe kotun ta bashi rashin gaskiya saboda babu shi a constitution. Yanzu ya za ka ɗauko wannan abin ka tura ƙungiyoyin nan ka ce kai ga abin da za a zo a yi rijista, kuma kai da ka zo gyara ka fara fito da mutane fom kuma dubu da ina jin 10 aka ce zuwa 20 misali. A wannan zamanin da mutum zai wata bai samu koyo ko albashi a tsadan man nawa ake biyan minimum wages ɗin ne ma tukunna. Magana ta fi sabilillahi. So wannan shine ni magana ta a dan haka a tsaya a gyara abin nan. In gyaran fa aka zo yi yau, a kafa task force. Akwai task force da su mutanen wakilai na gwamnati da wakilai na ƙungiyoyi, idan an haɗu, idan gyaran za a yi.
A yi kwamitin karta kwana.
Eh, yawwa, ai kwamitin karta kwana in fa gyaran aka zo yi fa kenan. Kaga mu an zauna da mu daraktoci, kuma abin da yasa na gaya maka cewa gyaran wato abu ne ungulu da kan zabo. Mu da aka zauna da mu a matsayin mu na halattattun daraktoci wanda shekara 20 da wani abu baya muna yin darakta, an sani, an zauna da mu a matsayin cewa akwai wasu yara waɗanda aka samo rikici a baya na cewa a'a, lokacin da aka zo aka yi me ake cewa aka tantance waccan gwamnati ta baya ta zo irin aka yi wannan registration aka tantance, to akwai wanda ake bawa A, akwai wanda ake bawa B. Ba za ka ɗauko Falalu Ɗorayi ko Aminu Saira ko ka je ka ɗauko yaro wanda ƙila kawai makeup yake yi, kwalliya kawai, sai zo ce ni ne darakta, ya zama darakta. Ka zo ka haɗa shi da mutumin da ya yi karatun directing, ya shekara nawa yana experience na directing, ya zauna ƙarƙashin wani. Ka zo ka dole ilimi ilimi ne. Akwai da yawa mu muka yi screening ɗin wanda in ka zo ka ce mai meye directing ɗin ma, wallahi ba zai iya ba, sai fara so kai, ka gane? Wani ma akwai wanda ka ce "What is directing?" Ya ce "Action" misali. To a irin wannan sai kuma ka ɗauke shi sai ka haɗa shi da Hassan Giggs, ko ka ɗauke shi ka haɗa shi da Sadiq Yan Mafiya, ko ka haɗa shi da ni, ai ba zai yiwu ba. Sai aka ce wasu B, wasu C. To wai a irin wannan ne su dan ne za a kai su C, sai sun zauna ƙarƙashin wani, suka je suka yi group sai suka ware. To wai da suka ware a matsayin su ma ƙungiya ce, sai aka zo yanzu aka kira mu meeting, muka zauna da mu manya, aka ce to a zo a daidaita, a zauna don a haɗe tun da gyara aka zo yi. Muka yadda da hakan. Har yau tun da aka yi wannan zaman zuwa yanzu babu wanda ya kirawo mu ya ce ai an zo An kira su an zauna ko a zo a sasanta ko kuma wane ne a matsayin gyara. Kawai muka ji maganar rijista. Kuma mu da muka zauna a matsayin mu na manya, babu wanda ya ba mu shawara ko ya kawo mana zancen registration ko ya nemi shawarar mu a matsayin mu na daraktoci. Babu wannan mutum ɗaya da ya nemi shawarar mu. Saboda haka kaga mu da muke da ƙungiya Profda wacce take registered, take halattacciya, babu a ƙungiyar mu. Ni ban san wane ne ya zo ya ce mana za a yi ƙungiyar ko Censor Board ta ce za ta yi registration ko wani abu, babu. Kawai sai muka ji abu a rediyo har wasu sun fara zuwa suna ɗaga fom sun siya kaza. To mu ma ƙare a fom. Idan yanzu mulki ba na Allah ba ne, idan ya bar kujerar wani ma ya zo shi ma cewa zai ya ruguje, shikenan mu sai a yi ta ruguje a kanmu, a kanmu za a ƙare. Waye ba mu, me aka ba mu da za a zo a abin nan ɗin? Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne.
Akwai gani-gani da wasu al'ummar gari ke yi wa 'yan masana'antar Kannywood. Kuma a matsayinka na wanda ka jima a wannan ma'aikata masana'anta tun tale-tale kuma wanda ka taso a cikin gari, wai wane ƙalubale 'yan Kannywood ke fuskanta a zamantakewa tsakanin al'umma?
To, a shi gani gani ba za ka hana mutum ya maka gani gani. Saboda abin da na yarda da shi, idan ka ce kuskure, na sha faɗa. Kuskure in a kuskure ne ana yin kuskure, ba wai a Kannywood ba. Duk abin da ka sani ana yi a Kannywood ana yin sa a university. Duk abin da ka sani ana yi a Kannywood ana yin sa a cikin group group na siyasa. Babu wani kuma ma bari in gaya maka wata magana. Abin da ya sa kowa da irin rayuwarsa, kuma kowa da yadda Allah ya tsara masa ya ci abincinsa. Ka fahimce ni? Matuƙar ba bindiga za ka ɗauka ko ka tara hanya, ka gane? Ko ka haura gidan wani, ko ba haka ba ne? Ai mun san Allah, mun san Annabi, daidai gwargwadon yanda mu muka tashi a tarbiyya a matsayin mu na 'ya'yan Kano, duk abin da zaka yi akwai abin da zaka je maka nauyi a ƙirji ba zai ma yiwu a wajen ka ba ko a cikin fim ɗin. Ka sani. Kuma an ce charity begins, ka dubi 'ya'yanmu mana mu. Akwai wanda kaga 'ya'yanmu yana shaye-shaye, akwai wanda kaji an ce dan wani fim yana kaza ko yana kaza ko yana kaza, ko mu kaji an ce muna shaye-shaye. Babu, tarbiyya ce. Ba zai yiwu ka haɗo ɗan wani gari da ɗan Sauzan Kaduna da ɗan Sauzan Zaria da ɗan wane ne ku zo ku haɗu duka a Kano ku ce kuma duka tarbiyyar ku za ta zo iri ɗaya ba.
Wato dole ana iya samun zakka.
Dole ko a gidanka ne ‘ya'yanka wani ya fi wani kirki. Amma ƙalubalantar da kullum nake so in yi tambaya a kai ga masana waɗanda suke ta wannan surutai da sauransu, dan Allah dan Annabi a yi ɗauke duk wani tunani a yi magana ta Allah. Dan Allah, wani abu ne wanda Kannywood aka ce ita ce ta fara kawo shi? Wani zunubi ne shi wanda babu shi tun zamanin jahiliya, babu shi, menene shi? Wani irin zunubi ne wanda za a ce ai Kannywood ce yau ita ce ta kawo shi? Me shi? In waƙa ce, mu tun muna yara sai mun sai kankara ma za a ban mu shiga wani gida mai kallon bidiyo India. Ko mun ga gashi nan duk gidaje ana yi, mun sani. To babu fa wani ƙwaya ɗaya da zaka ce gashi zunubi ne wanda ita Kannywood ɗin ce ta kawo, babu. Ka gane ai? To don haka duk mutumin da kaji yana wannan zage-zage yana surutansa, fahimtarsa ce ya je ya kayansa. Ni dai da in je in yi sata ko in je in tara wani ko kuma in zo ina maula a ƙofar gidan wani, gara in yi amfani da ƙwaƙwalwata in yi. Domin duk mai zagi na a cikin harka ya ce ya zage yan Kannywood, eh ana yin laifi, akwai yan banza marasa jin magana da akwai, ba babu ba, ko a gidanka kuma akwai. Sai ga yan malami ma tana disco, ba wai wani abu ba ne, akwai. Amma abin da na yarda da shi ni a matsayina ni in person, wallahi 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 ban yarda cewa ina yin wani abu da har zan iya shiga wuta ba. Domin duk wanda zai zage ni to ya zo ya nuna certificate ɗinsa na aljanna da aka bashi tun a nan duniya. In dai kai zaka zage ka ce ni kafiri ne ko ni ina yin ba daidai ba, kai nuna min naka lambar da darar zaka tafi aljanna.
Wataƙila mabiyanka za su so su ji cewa wai kai me kai amfani ko wane dabaru kai ka iya jure ƙyama da tsangwama da aka dinga wa 'yan masana'antar Kannywood, musamman kasancewar tasowarka a cikin gari a shekaru irin na da.
Ai a da ba haka ake ba, da ba a tsangwami abun ba yanda aka tsangwame shi yanzu, gaskiya da ba haka ba.
Ya lamarin yake a da?
Yawwa, a kamar yadda na gaya maka, ko mutum kana ƙin Allah ka san akwai kuskuren, ba wai babu kuskure ba. Amma ka kafirta mutum ko ka ce duka kai kuɗin goro wani lokaci ba daidai ba ne, ko ba haka ba ne? Amma abin da na sani mu a da har yanzu na gaya maka, yanzu ko ka ɗauko mutumin Kano a cikin harkar fim, in dai an ce ma wannan ɗan Kano ne, ka je ka kalle shi, wallahi ko tsautsayi ya biyo ta kansa wai zai yi waƙa a cikin fim, wallahi bai iya rawa ba. Duk jarumin da aka ce wannan ɗan Kano ne, Ka je ka kalla, rawan ma bai iya ba. Su irin Abba El Mustapha, su mai shinku, su alballe, ni da ni waƙa ma, ni soyayya ma ana sa ni ma, ni tun ma 1999 an taɓa haɗa ni wai zan yi soyayya da wata yarinya a fim fa. Ta zo ta nemi ta nemi wai baby waye irin wannan abun, na ce ke zan ci uwarki. Darakta ya ce cut. To ai ban yi wannan abun ba, ni ban yi abu wallahi, ka gane? To saboda haka abin da ni nake so mutane su gane, mu kowa da tsarinsa, kuma kowa da inda Allah ya zai ci abincinsa. Kuma shi laifi da ka sani, babu mutumin da baya aikata laifi, babu dan adam dai a yanzu a duniya da ya rage, babu wani ma'asumi, babu shi. A don haka kai fatan alkhairi ga wani ko kuma kai masa fatan shiriya ya fi ka zage shi, domin tsinuwarka da zaginka ba zai sa wallahi duk abin da mutum zai ce ba za a bar harkar fim ba, domin mutum ba zai je yunwa ta kashe shi ba. Musamman a wannan harkar, kana ganin mutanen nan suka zo suka yi kamfen, suka yi surutu, suka ce a zaɓe mu, suka je suka dafa kuɗin ku sai yanda kuka gani. To ka gaya min waye zai zo ya zauna? Maula ake so a dinga yi? Babu wanda zai maka maula. Kuma ni na sha faɗa, masu zage-zagen yau ka taɓa jin wani malami da ya zauna ya ce kai a janyo min mutanen nan, a kira min su gaba ɗaya, a tara min su? Ka gane ai? Ai an ce idan mutum yana yin ba daidai ba, akwai yanayin da za ka yi masa domin me? Domin zai fi jin maganarka. Shin akwai malamai da suka taɓa tashi, malaman da suke ta tsinuwa da wane ne? Akwai wani malami da ya taɓa cewa ya gayyato ƙungiyoyin fim a zo a zauna da su, ya nuna musu abu kaza da kuke yi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ta hanya ta lacca yanda ake yi da sauransu? Sai kawai ka ji mutum ya shiga midiya yana tsine maka albarka, baka ji ba gani ba, baka danna kowa ba, baka yanka kowa ba, baka yi kuma yana ji ga shugabanni nan manya-manya da suke ta zaluntar mu, suke ta bai zo yana tsine musu albarka ba, sai kai saboda ba shi ya haife ka ba. Kaga ai ba daidai ba ne, kai ma dan wani ne. Saboda haka yau a ce za a kirawo ku, in kana laifi janyo ka ake ma kusa da kai, amma fahimci wai me yasa kama kake yin laifin. Na rantse maka da Allah akwai mutumin da, na rantse ma da Allah akwai, musamman mata da kai kake gani, na rantse da Allah akwai yarinyar da na rantse da Allah in ba fim din ba, na rantse da Allah ko gidan karuwan da kai kake gani a tafa, irin wannan gidan karuwai na gargajiya, ka san shi ko? Irin gidan karuwai na gargajiya da ake shiga ɗaki ɗaki a jere ko? Na rantse da Allah da irin haka yawanci 'yan mata suke zuwa su fada. Amma saboda fim ɗin mace ta shigo, wata ta ɗan samu ɗan tallan sabulu, wata ta ɗan samu tallan kamfanin MTN, ta san ma cewa yanzu za ta iya samun miliyan 1, miliyan 2, ka gane ai. Wani a tafi kamfen, wata a tafi waye da sauransu, sai ga iskancin ma yawanci sai dai kawai mutum in shi ya sa kansa yi. Ba yanda za ka yi wannan. Kuma ko a ina ne, na gaya maka tun zamanin annaba ake yin sa, ba za ka iya cewa kowa sai ya zama daidai ba. Amma mutane ba za su iya gane komai ba sai sun shigo cikin, wato sun ja mu a jiki za su gane. Wallahi akwai yarinyar da na rantse maka da Allah idan ba fim ɗin ba, na rantse da Allah bara gidansu za ka ga ana yi. Wata katangar gidansu ta baje gaba ɗaya, sai dai ɗan buhu ake sa a duk matan da kake ganin ana baka tarihin wasu dalilin da ya sa ma suka shigo fim ɗin. Wasu mata je, akwai yarinyar da ta ba da labarin, bari in gaya maka ma mafi ciwo, ƙanin ba mahaifinta, ƙanin mahaifinta, mahaifiyarta tana kwance ba ta lafiya, ta je ofishinsa ya taimaka mata akan ga mahaifiyarta nan kaza kaza, mahaifin ya rasu, rufe ƙofa yana so ya amfani da ita kamun ya taimake ta. Ƙarshe da ya kama ta da kokowa kaza kaza ya aka yi wajen ta hankaɗe shi ne ya je buge, aka ce ya dogon suma, an ɗauka kisa ne, ta gudu, aka zo 'yan sanda kuma sun zo za su kama ta. A cikin Kannywood akwai mai wannan labarin a cikin matan nan. To duk dan Allah dan Annabi, kowa in zaka ji labarinsa ai zaka ji tausaya masa. Illa in akwai gyara, kai ku zo abu kaza da kuke yi ba daidai ba ne, haramun ne, abu kaza da kuke yi ku gyara, abu kaza da kuke yi. Kaga malami yana da hujjar da nan gaba zai zo ya ce ai na kira su na yi musu nasiha ba su ji ba. Amma babu yanda za a kawai from nowhere ka ji kawai mutum yana baragada, yana zage-zage, yana tsinuwa saboda kai kuma ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kana sallah, kana azumi, kana hajji, kana duk wani abu, kana zakka, ko ba haka ba ne? Kuma a zo ana tsine maka albarka saboda kawai a duniya ake raba aljanna. Wannan ba daidai ba ne. Wannan shine ni magana ta kawai.